Na ƙarshen ƙarshe, saboda da zo na ce na ƙarshe, shine malami dole ya zama mai wadatar zuci. Me wadatar zuci? Dan abin da nake da shi ya ishe ni. Wallahi ko kana da sana'a, in baka da wadatar zuci, to zaka zubda mutuncinka, sai ka kurarumo wasu abubuwa ta wani ɓangare. Kun fahimta? Sana'a tana taimakawa, amma in baka da wadatar zuci, ko kana da sana'a, sai ka ga to me kake da shi? Zaka rayu irin rayuwa irin ta masu kuɗi, sai ka je ka kaskantar da kanka kana kwaɗayi. To ne kima za ka yi? Ɗalibanka da suke karatu wurinka duk ka addabe su, wannan da bin kaza, wannan ba ni, sai su watse su barka gaba ɗaya, su watse su barka. To idan kana son ka rayu rayuwa ta mutunci kuma ta kwanciyar hankali, nutsuwa na zuciya, wala ko ɗan kaɗan kake da shi ɗin, to ka sa wadatan zuciya a zuciyanka, ya ishe ka. Sai ka kalli na ƙasa da kai, shi bai da irin wannan ɗin. Rufin asirin da kake da shi, shi bai da shi. Shi yasa manzo ya ce unzuru ila man huwa, la tanzuru ila man huwa fawqakum, fanzuru ila man huwa dunakum, fa innahu ajdaru alla taziru ni'matallahi alaykum. Kar ku duba na sama, ku duba na ƙasa. Shi dai sa bara ka raina ni'iman da Allah ya maka. To shi me kana'a, wadatan zuci, yana duba wani ai bai da matsayin da ni nake da shi ma, nasa matsayin bai kai ba. Shi yasa su aka ce alqana'atu kanzul la yanfa, taska ne wanda ba ta karewa, dukiya ne wanda ba ta karewa. Kuma wannan in ka sa a ranka ya ishe ka. Manzo sama ya ce qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu, hadisi Imam Muslim. Duk wanda ya zama musulmi kuma Allah ta'ala ya bashi abin da zai ci yau, kuma ya zama yana da wadatan zuciya, yadda wannan din ya ishe shi, to wannan ya samu babban rabo, bai da matsala a rayuwa. Gobe ta zo, in ta zo ma sai ya samu. A wani hadisin, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafirihi. Duk wanda ya waye gari yana zaune lafiya cikin jama'arsa, yana da abun da zai ci, kuma Allah ya bashi wadata, to kaman an bashi duniya ne da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. To malami in bai da wadatan zuci, to zai dinga haɗama. Dole ko yana da sana'a, dole zai samu matsala, dole sai ya je ya ci haramun ko ya je ya zudda mutuncinsa. Amma in yana da wadatan zuci, in wani ya kawo maka, ba hana ka ka karɓa ba, ka karɓa. In bai kawo maka ba, shikenan, baka ɗaga idon ka kana kallon abun hannunsa ba. Kuma wallahi masu kuɗin nan, in kana da wannan, nan ne za ka yi mutunci a wurin su, sai ka zama abokin su ma. Amma idan ba ni, ba ni, ba ni ba, dole ya kosa da kai. Baka da wadatan zuci, abin da ke kai kana hararo irin gidajensu su zaka shiga, irin rigunan su su zaka sa, ko baka da irin arzikin su, baka da halin wannan, irin abincin da suke shi shi zaka ci, kuma baka da wannan. Kaga dole ne zaka samu matsala, sai ka kaskantar da kanka. To dole ka sa wannan a zuciyanka. Sannan idan ka sa kana'a a zuciyanka, ka dinga ji a ranka abin da kake da shi nan inda ma zai zama ƙasa da haka, to ba za ka shiga tashin hankali ba. Ko da wannan za ka gamsu. Misali yanzu ɗan jarinka a ce 100,000 ne, to sai ka kaddara ko da 50,000 ni hankali na bai zai tashi ba, don wani bai da 50,000. Miliyan 1 da yau, ko da zai da 200,000, ni baran ɗaga hankali, don wani bai da wannan. To in ka sa wannan a ranka, to in kai asara hankalinka ba zai tashi ba. Akwai mai kuɗi wanda aka samu ya mallaki miliyan 500, da ya asara miliyan 30 ba zai iya bacci ba, gobe ma bai zai yi ba. Fat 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 zuciyarsa. Ai bai kaddara cewa inda dukiyarsa za ta zama miliyan 100 ma ba zai ɗaga hankalinsa. Da ya kaddara haka, don miliyan 20 cikin miliyan 500 me zai ɗaga masa hankali? Yanzu kai in kana da 5,000 sai ta faɗi, sai ka kwanta kai bacci. Amma wani da miliyan 100, amma 500, 500,000 kawai in ya rasa sai ya kasa bacci, saboda babu ƙana'a a zuciyarsa. Shi yasa ne ya ce idza shi'ta an tahya sa'idan fala takun ala halatin illa radita biduniya. In kana son ka rayu rayuwa mai kyau, to duk halin da kake ciki ka kaddara inda ma za ka yi ƙasa, tattalin arzikin ka zai yi ƙasa, jin daɗin da kake zai koma baya, to za ka gamsu da wannan. Ka dinga kaddarawa kanka haka, to wallahi kana cikin ni'ima. Ko asara kai ba za ga tashi hankali a tare da kai. Sai kaddara jaraba ne, kuma Allah ta'ala zai ninka maka ninkin ba ninkin wannan. To kowa ma ya kamata ya zama haka, ballanta na malami mai karantar da al'umma, mai nuna mutane tsoron Allah da lahira da gudun duniya. Dole ka zama mai gudun duniya. Ai gudun duniya ba yana nufin ba za ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka zauna a gida mai kyau ba, ka hau mota mai kyau ba. A'a, in ka samu ka yi amfani da shi, in baka samu ba kuma shikenan, ba za ka bi hanya ta kwaɗayi ko ta haramun ba. Shine ma'anar gudu. Don gudun duniya wasu sun ɗauka wai ka ƙi sa riga mai kyau kawai, wannan duk ba shi ba ne. Gudun duniya shine safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah, zuciyanka ta tafi lahira.
Abun duniya bai tsole maka ido, bai zama a hannunka kake. Idan kana mallaki miliyon 100, kana iya kashe miliyan 1 kullum. Wannan kuma yana da miliyan 100, baya wuce ya kashe 10,000 kullum. To kai da kake kashe miliyan 1 nan, kai ne mai gudun duniya, domin kuɗin ba su tsole maka ido ba, a hannunka suke. Na fatan muna fahimta. Wanda baya iya buƙatan kansa, baya iya taimakon wani, ya ajiye kuɗinsa, to shine mai son duniya kenan, bari baya ɓamɓaruwa. Wanda kuma in ya samu zai ji daɗi, iyalansa su ji, wani ma ya ji, to shine mai gudun duniya, don duniyan a hannunsa take, ba a zuciyarsa take ba. Wani in ka zo ka ɗauke shi wani kaman ka kawo masa tashin alkiyama ne, tashin hankali, yi fushi, ya yi waye waye. Ko aikan addini ka kawo masa, wani ya kamata ka taimaka masallaci kaza ko abu addini, sai ka ga ya yi fushi, ya shiga tashin hankali. To wannan shine mai son duniya, mai neman duniya kenan. Amma wanda baya damuwa, ko yana buƙatun kansa, ya rayu duk irin rayuwar da yake so, in zai halal ne, ya zama mai alheri, wallahi duk kuɗin da ya tara sunansa mai gudun duniya. Don abun ba a riga ba ne, ba kuma a kuɗi ba ne, a zuciya ne abun. Shi yasa Imam Malik yake cewa: "La tashhad li ahadin bizuhdi fa inna zuhda fil qalbi." Karka wani shaida cewa yana da gudun duniya. A'a, kaga wai rigansa wani iri, a'a, shi baya cin mai kyau, a'a, gudun duniya a zuciya yake. Zaka samu wani baya kashe kuɗin, amma ya fi kowa son duniya kuma. So da haka a zuciya ne. Wa ma zuhdi taqi bi halqi ra'sin wala bi tashaqqus al abdani jahran, walakin bi tuqa qawlan wa fi'lan wa itharu thawabi ala al kharaj. Ba ka fito fututu, ba ka tsefe kanka, ba ka wanka ka shafa mai, ba ka sa riga mai kyau, ba shine zuhudu ba. A'a, ka fifita lahiranka akan duniyanka. Addininka shine a gaba, ba rayuwar duniya ba. Lahiranka ita ce a gaba a zuciyanka. Wannan shi ake cewa gudun duniya. Malamai su samu wannan a zukatansu, sauran al'umma su samu, su tabbatar da mutane akan wannan. In mun tafi akan haka, malumta za ta yi kyau, malamai za su yi kyau, za a gyara al'umma, karantar da al'umma zai yi kyau. Abin da ake buƙata shi za a karantar da su tsakani da Allah. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya fahimtar da mu addini. Wanda suka shirya wannan taron, Allah ya saka musu da alkhairi, a kwamitin masallacin Annur da ke Abuja da kuma sauran wayanda suka babba da shawari aka shirya wannan bitan. Na yi ta gani an yi kwana na 9 yau. Wannan hanya ce da za a ilmantar da mutane, a tarbiyyantar da su, kuma muna fatan su ci gaba da yin wannan. In Allah yadda za a gyara al'umma. Kamar yadda muka haɗuwa nan, Allah ta'ala ya haɗa mu a aljanna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.